Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a yau 2 ga watan Fabrairu na shekarar 2026, wanda ya daidai da 14 ga watan Sha'aban bayan hijira. Labaran GCMS, mai karantawa Hassana Ibrahim Abdulhamid. Da farko ga kanun su. A daren yau Litinin da misalin ƙarfe 3 na dare wata mummunan gobara ta tashi a kasuwar Singa da ke cikin birnin Kano. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya amince da sabbin naɗe-naɗe ƙarin girma domin ƙarfafa tafiyar da mulkinsa. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi ƙarin haske kan wani mummunan hatsarin mota da ya sanadiyar rasuwar mutane 16. Labaran zai ɗora. A daren yau Litinin da misalin ƙarfe 3 na dare wata mummunar gobara ta tashi a kasuwar Singa da ke cikin birnin Kano, lamarin da ya jefa 'yan kasuwa da mazaunan yankin cikin firgici. Gobarar ta shafi shaguna da dama, ciki har da gidan Mazaf, gidan Taki da kuma gidan Katsinawa da ke kan titin Bello Road. Lamarin ya haifar da asarar dukiya mai yawa yayin da jami'an agaji da na kashe gobara ke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wutar da hana ta bazuwa zuwa sauran sassan kasuwar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya amince da sabbin naɗe-naɗe ƙarin girma domin ƙarfafa tafiyar da mulkinsa. Sanarwar ta ce an naɗa Abubakar Ibrahim Matawalla a matsayin muƙaddashin daraktan janar na hukumar jin daɗin alhazai ta Kano, yayin da aka ɗaga likafar Yusuf Muktar zuwa matsayin babban sakatare, sai kuma Barista Rahama Malam Alhaji ta zama shugaba ta cibiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano, yayin da aka ɗaga matsayin Ainawu Ade zuwa babbar mataimakiyar musamman kan harkokin Kannywood. Gwamnan ya buƙaci sabbin jami'an su yi aiki da gaskiya da jajircewa, naɗe-naɗen zai fara aiki nan take. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi ƙarin haske kan wani mummunan hatsarin mota da ya sanadiyar rasuwar mutane mata 16 'yan kai amarya bayan motar da suke ciki ta yi taho gama da wata motar. 'Yan sanda sun ce ana zargin hatsarin ya rutsa da amarya, sai dai har yanzu ba a tabbatar ko angon na cikin wanda abin ya shafa ba. Lamarin ya faru ne akan hanyar Dutsen Ma zuwa Karofi. Rahotanni sun nuna cewa motoci biyu ne suka yi karo da juna inda yake ɗauke da mutane 30 a cikinsu. Kakakin hukumar kiyaye haɗari ta jihar Katsina Shamsuddin Babajo ya ce hatsarin ya afku ne a ranar Asabar 31 ga watan Janairun shekarar 2026. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Labaran zai dora. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya samu lambar yabo ta gwamnan shekara ta 2025 daga jaridar The Sun saboda jajircewarsa wajen tabbatar da kyakkyawan shugabanci. An miƙa masa lambar yabon ne a bikin karramawa da jaridar The Sun ta gudanar a Asabar 31 ga watan Janairun shekarar 2026 a birnin Lagos. A cewar sanarwar da kakakinsa Suleiman Bala Idris ya fitar, an karrama gwamnan ne bisa salon shugabancinsa da nasarori da gwamnatinsa ta samu tun bayan hawansa mulki a ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2023. Duk da karɓar mulkin a lokacin da asusun jihar ya shiga wani hali, gwamnatin ta ba da muhimmanci ga tsaro tare da kashe biliyoyin naira yayin da ta samu ci gaba a fannonin lafiya, ilimi, ababen more rayuwa da tattalin arziki da walwalan ma'aikata. An sa ran cewa lambar yabon za ta ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kyakkyawan shugabanci a jihar Zamfara. Zamfara ta yi Allah wadai da harin 'yan bindiga da aka kai ƙauyen Gwargwabe da ke gundumar Nahuce a ƙaramar hukumar Bungudu, harin da ya sanadiyar salwantar da rayuka da lalata dukiyoyi da dama. A wata sanarwar da Nuhu Salihu Anka, Darakta Janar na harkokin yaɗa labarai da sadarwa na jihar, ya sanya wa hannu a ranar Lahadi, gwamnatin ta ce an lalata abinci da sauran muhimman kayayyaki a yayin harin. Sanarwar ta bayyana cewa lamarin ya faru ne a kafin sallar magariba, inda 'yan bindiga suka mamaye ƙauyen tare da ƙone gidaje da rumbunan ajiyar mutane huɗu, maza uku da mace ɗaya sun rasa rayukansu yayin da aka kashe dabbobi da dama. Biyo bayan wannan mummunan lamarin, mataimakin gwamnan Zamfara Mani Malam Mumini ya wakilci gwamna Dauda Lawal wajen sallar jana'iza da binne waɗanda abin ya shafa. Za mu leƙa labaran ƙetare. Trump ya ce idan aka haɗa kai ana iya kawo ƙarshen wahalhalu da aka ɗauki shekaru ana fama da su tare da dakatar da ƙiyayya da zubar da jini da suka daɗe suna faruwa.
Sannan a samar da zaman lafiya mai ɗorewa ga yankuna da ma duniya baki ɗaya. Trump ya faɗi hakan ne a taron tattalin arziki na duniya da aka yi a Davos, Switzerland, a lokacin da yake ƙaddamar da shirin samar da zaman lafiya na duniya, wanda ya ce zai taimaka wajen warware rikice-rikicen duniya. Saboda yawan yaƙe-yaƙe da matsalolin da duniya ke fuskanta, mutane da dama suna fatan wannan kalaman na Trump ya zama gaskiya. Sai dai kuma masu sa ido kan harkokin duniya da jami'an gwamnati a ƙasashe daban-daban ba su yarda da hakan ba gaba ɗaya. Suna ganin wannan matakin wani yunƙuri ne na Trump na rusa tsohon tsarin hulɗar ƙasashen duniya da aka kafa bayan yaƙin duniya na biyu, ya maye gurbinsa da sababbin tsare-tsare da shi kansa zai fi rinjaya da iko a cikinsu. Labaran kenan kuka saurara daga nan GCMX Africa. Kafin nan, ga maimaicin mahimman kanun su. A daren yau Litinin da misalin ƙarfe 3 na dare wata mummunan gobara ta tashi a kasuwar Singa da ke cikin birnin Kano. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya amince da sabbin naɗe-naɗe da ƙarin girma domin ƙarfafa tafiyar da mulkinsa. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi ƙarin haske kan wani mummunan hatsarin mota da ya sanadiyar rasuwar mata 16. Labaran kenan kuka saurara daga nan gidan TV da rediyo na GCMS Africa a nan Kano. Ni Hassana Ibrahim Abdulhamid da na karanto nake sallama da ku a daidai wannan lokaci. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu a GCMX Africa.